Yi tunanin wannan yanayi mai cike da ruɗani da kuma tayar da hankali. Makamai masu linzami waɗanda ke iya farfasa ƙarfe da dutse, rokoki masu linzami da ke tashi daga ƙarƙashin teku, da kuma jiragen yaƙi masu kakkaɓo abokan gaba a sararin samaniya, dukkaninsu sun dogara ne akan wani ƙarfe guda ɗaya kacal. Wannan ƙarfe, ƙasar Amurka wacce ke da rundunar sojoji mafi girma a duniya ba ta samar da ko gram ɗaya. Amurka na da jiragen ruwa masu ɗaukan jiragen yaƙi guda 11, tana da dubban makamai masu linzami na nukiliya, sannan tana kasafin kuɗi a shekara wanda ya haura dala tiriliyon 1, wanda wannan duka wani ƙarfi ne da idan aka kalla za a ga ba shi da iyaka. Amma sai dai akwai wata abokiyar gabarta guda ɗaya da ba za ta iya kayarwa ba. Kuma wannan abokiyar gaba ba wai rundunar soja ba ne ko makamai masu linzami, sannan ba wai wata ƙasa ba ce a fagen fama. Matsalar ita ce ta yaya kuma daga ina take ƙera makamanta, wanda wannan sirri ya ta'allaka ne akan ƙarfen da ake kira da tungsten. Sai dai abin da ke bayan wannan lamari ya fi tayar da hankali. Akwai wata babbar matsala da ta shaƙe wuyan Amurka, ƙasar da ke da iko da kaso 80 cikin 100 na samar da wannan ƙarfe na tungsten a faɗin duniya, ita ce asalin babbar abokiyar hamayyar Amurka a doron ƙasa. Wanda wannan al'amari ya fallasa wani asirin rauni da Amurka ke da shi, inda mafi girman makamanta da take alfahari da shi ya koma wani takobi da ke fuskantar wuyanta, wanda kuma abokiyar gabarta ce ke riƙe da takobin. Sai dai tambaya a nan shine, menene asalin wannan karfen? Kuma me yasa yake da muhimmanci? Tungsten wani ƙarfe ne da ke da matuƙar wuyar wahalar samu, amma fa yana da matuƙar tasiri da kuma raba gardama. Wannan ƙarfe shine ɗaya daga cikin ƙarafa mafi ƙarfi da tauri a doron ƙasa, sannan yana da wani irin nauyi da yawa a inda ake samunsa na ban mamaki, wanda nauyinsa da yawansa suka yi daidai da sinadarin ƙera nukiliya, wato uranium. To amma tambaya a nan shine, shin wannan dutse ma yana da sinadarai masu fitar da guba, wato radioactive, irin na uranium? Sannan mafi girman abin mamaki da wannan ƙarfe shine yadda yake jure matsanancin zafi. Tungsten baya narkewa har sai an kai shi ga matakin zafi na digiri 3,400 bisa ma'aunin Celsius. Wannan mataki na zafi ya zarta na kowanne irin ƙarfe da aka sani a faɗin duniya. Kuma wannan siffa ita ce ta mai da shi ainihin ƙarfen yaƙi, wanda da wannan ƙarfe ne ake haɗa makaman da ke tafarfasa sulken kariya na abokan gaba. Yana fasa manyan ƙarafa kamar yadda wuƙa ke yanka man shanu, wanda hakan ya sa duk wani makami mai linzami na Tomahawk da Amurka ke amfani da shi yana ƙunshe da muhimman sassa da ake ƙera su daga tungsten. Haka kuma a ɓangaren injinan jiragen yaƙi masu saurin gaske, wannan ƙarfe ne kaɗai ke jure mahaukacin zafin da wannan injunan ke fitarwa. Idan har babu wannan ƙarfe na tungsten, sassan injinan jiragen yaƙi za su riƙa narkewa saboda zafi, wanda hakan zai iya sa jirgi ya faɗo ƙasa tun a lokacin tashin shi na farko. Haka zalika ana amfani da shi wajen ƙera rigunan kariya masu sulke wanda ake kare rayukan sojoji da kuma motoci. A taƙaice dai, tarin makaman Amurka da take takama da su za su iya zama marasa ƙarfi da marasa amfani idan har babu wannan ƙarfe. Sai dai tambaya a nan ita ce, wane ne yake da iko da wannan ƙarfe? A nan ne ainihin inda babbar matsalar take. Ƙasar China ita ce ke mamaye da kasuwar tungsten ta duniya baki ɗaya ba tare da wani ƙalubale ba. Bisa ga bayanan da hukumar binciken ƙasa ta Amurka, wato USGS, ta fitar, duniya tana iya samar da dubun dubatar ton na ƙarfen tungsten a kowace shekara. Amma ƙasar China ita kaɗai take samar da kusan kaso 80 cikin 100 na wannan ƙarfe. Sannan a ɗaya ɓangaren, Amurka ba ta samar da ko ƙanƙani daga cikin wannan ƙarfe zuwa yanzu. Dukkan ma'adanan Amurka na ƙarshe na wannan ƙarfe sun ƙare tsawon shekaru, wanda hakan ya tilasta mata dogaro da shigo da ƙarfe daga waje. Wanda wannan ke nufin muhimmin sinadarin da ake ƙera makaman Amurka baya ƙarƙashin ikonta. Kamar yadda wani rahoton kamfanin dillancin labarai na Associated Press ya bayyana, wannan babakere da ƙasar China ta yi ya ba ta wani cikakken ƙarfi da iko na amfani da tungsten a matsayin wani makami na matsin lamba a fagen siyasar duniya a duk lokacin da ta ga dama. Sai dai amma ƙasar China ba kawai samar da wannan ƙarfe take ba, ita ce ke yanke shawarar wanda zai saya, sannan kuma a wanne farashi zai saya. Wanda wannan shine abin da mutane da dama ba su sani ba. A yanzu duniya tattalin arziki ne yake komawa dabarar yaƙi ba tare da an harba harsashi ba. A watan Fabrairun shekarar 2025, ƙasar China ta sanya takunkumi kan fitar da tungsten zuwa ƙasashen waje. Haka ma a watan Januwari na shekarar 2026, China ta sake matse igiyar, inda ta sanya ƙarin takunkumi kan fitar da tungsten zuwa ƙasar Japan. Wanda wannan mataki ya zo a matsayin wani martani kai tsaye kan wasu kalamai da Firaministan Japan, wato Sanae Takaichi, ta yi dangane da ƙasar Taiwan. Haka kuma a watan Afrilun shekarar 2026, a matsayin gagarumin martani ga harajin da shugaban Amurka Donald Trump ya kakaba musu, ƙasar China ta sanya sabbin dokoki da takunkumi kan fitar da tungsten zuwa ƙasar Amurka, wanda sakamakon wannan takunkumi ya zama ƙarfen ya yi tashin goron zabi. Kamfanin binciken kasuwa na Fastmarkets ya fitar da wani rahoto wanda ya nuna farashin dutsen ya tashi daga kimanin dala 350 a kowane ton guda ɗaya a shekarar 2023 zuwa sama da dala 2,250 a shekarar 2026, wanda wannan ya nuna cewa farashin ya tashi da kusan kaso 557. Kuma mafi girman tashin hankalin ma shine wannan hauhawar farashin ta faru ne tun kafin yaƙin Iran, a daidai lokacin da buƙata da kuma amfani da alburusai a fagen yaƙi suka kai wani matsayi da ba a taɓa ganin irinsu ba. Hakan ya sa buƙatar tungsten ta tashi fiye da kima. A gefe guda kuma, yayin da sojoji za su iya wayar gari babu alburusai, wata abokiyar hulɗar kasuwanci a kamfanin Cap Capital ta ce a yanzu ba su da isassun karfen tungsten domin samar da kayayyakin aiki, kuma babu wanda ya san ta yadda za a cike wannan gurbin. Wanda hakan ke nufin cewa ko da a ce Amurka ta fara yin aikin tono ma'adanan da ta ce za ta fara, za ta ci gaba da kasancewa a ƙarƙashin rahamar ƙasar China har na tsawon shekaru 10. Kuma kamar yadda rahotanni daga majallar Foreign Policy suka nuna, wannan takunkumi na ƙasar China ya haifar da tsoro da fargaba na gaske kan yiwuwar yankewar hanyoyin samar da kayayyakin aikin soja ga Amurka. Sai dai wannan rikici bai tsaya akan kawai ƙarfen tungsten kawai ba. Akwai wasu sinadarai guda 17 da ake kira da ma'adanai masu wuyar samu a ƙasa, wato rare earth elements. Idan ka ji sunayensu na kimiyya, za ka ji kamar ba su da wata ma'ana, irin su neodymium, dysprosium da kuma praseodymium. Amma a fagen kimiyyar kera makamai da fasaha, waɗannan su ne ainihin ginshikin da ke gina tsarin. Su ne ke taimakawa sosai wajen ƙera maganaɗisun ƙarfe na gaske. Sannan suna shiga tsarukan ba da jagoranci na hasken lasa da kuma tafiyar da injina da na'urori masu hango nesa. Wasu alƙaluman ƙera makaman Amurka sun bayyana gaskiyar lamarin ba tare da ɓoye-ɓoye ba. Jirgin yaƙi guda ɗaya na F-35 yana buƙatar kilo 418 na waɗannan sinadarai. Haka kuma jirgin ruwan yaƙi na ƙarƙashin teku samfurin Virginia na Amurka yana buƙatar ton 4.6 na waɗannan sinadarai. Kuma waɗannan duka ba wai kayan adon fasaha ba ne, su ne makullin kunna injunan yaƙin zamani. Duk da cewa waɗannan ma'adanai ana samun su a ƙasashe daban-daban a cikin yanayinsu na ƙasa, wato raw ore, ainihin aiki mai wahalar yana zuwa ne a lokacin sarrafa su da kuma tace su. Wanda wannan tsari yana da matuƙar wahala sannan da rikitarwa, kuma yana ɓata muhalli matuƙa da gaske. A nan ne ƙasar China ta sake shigowa filin wasan, domin ƙasar China ce kawai take da ingantattun injuna da injiniyoyin tsarawa da kuma tace waɗannan sinadaran. A yanzu haka an ƙiyasta cewa tana da tulin waɗannan ma'adanai wanda ya kai kusan kaso 37 cikin 100 na arzikin wannan sinadarai da ke faɗin duniya baki ɗaya. Amma asalin ƙarfinta da ikonta yana wajen tacewa ne, inda take da ikon tace sinadarin da ya kai kaso 85 zuwa 95 na faɗin duniya baki ɗaya. Hatta waɗanda aka haƙo a wasu ƙasashen sai an kai su masana'antun ƙasar China kafin a tace su su zama abin amfani a masana'antu. Amurka ta dogara da kusan kaso 70 cikin 100 da shigo da waɗannan sinadarai daga ƙasar China. Haka kuma fiye da kaso 78 cikin 100 na makamanta sun dogara ne da kayayyakin da ke fitowa daga ƙasar China. Wannan na nufin cewa duk wani yanke alaƙa zai iya dakatar da kaso 78 na masana'antun ƙera makaman Amurka a cikin kwanaki 90 kacal. A nahiyar Turai kuma abin ma ya fi muni, domin su sun dogara ne da China da kusan kaso 98 cikin 100. A gefe guda kuma, fararen hula na ci gaba da fuskantar tasirin wannan faɗan wanda ya haura daga ɗakunan gwaje-gwaje zuwa ɗakunan kwanan mutane da ma rayuwarsu ta yau da kullum. Yankewar wannan sinadarai zai ƙara tsadar wayoyin salula da kuma na'urorin da ake sanyawa domin ɗumama ɗaki, har ma da farashin motoci na musamman masu amfani da wutar lantarki. Hasashen da masana suka yi ya nuna cewa buƙatar duniya kan wannan ma'adanai zai ƙaru da kusan kaso 500 cikin 100 a shekarar 2033, inda a lokacin kasuwar za ta kai kimanin dala biliyan 37. Waɗannan sinadarai na musamman guda takwas ba su kai kaso 1 cikin 100 na wayar da kake kallon wannan bidiyon ba. Amma su ne suke sa wayar ta zama siririya, su ne suke ba ta maganaɗisu masu ƙarfi kuma su sa batiri ya daɗe yana amfani da wuta. Wanda hakan ke nufin muddin ba waɗannan sinadarai, wayoyi za su zama masu girman gaske sannan masu nauyi, marasa inganci kuma masu tsadar gaske. Wanda irin wannan ne ke faruwa da manyan injunan jiragen sama na fasinja da kuma na yaƙi, wanda suke iya jure zafin da ya kai digiri 1500 saboda an sa musu waɗannan sinadarai, wanda hakan ke nufin duk wani cikas a harkokin sarrafa su ko kuma sufurinsu nan take yake komawa tsada ga fararen hula, tare da sanya lokacin dakon kayayyaki ya zama ya yi tsawo sosai. Sai dai tambaya mai muhimmanci a nan ita ce, shin ta yaya Amurka ta rasa wannan iko nata har ƙasar China ta zo ta ƙwace? Kafin tasowar ƙasar China dai, Amurka ce gwarzuwar duniya wajen samar da waɗannan ma'adanai masu wuyar samu. Wata ma'adanarta ta Mountain Pass da ke jihar California ita ce ta riƙa ciyar da duniya tsawon shekaru. Amma tun da aka zo shekarar 1980s sai abubuwa suka canza. Tsadar gudanar da ayyuka da kuma tsauraran dokokin kare muhalli sun sanya kamfanonin Amurka gaza gogayya da sauran ƙasashe. Har ta kai a shekarar 1996 Majalisar Dokokin Amurka wato Congress ta rufe ofishoshin kula da ma'adanai baki ɗaya. Ita kuwa ƙasar China karatun ta nutsu ta yi, ta hango dama ta musamman sai ta bullo da tsarin bayar da tallafi, sassaucin haraji da kuma karya farashi don yin gasa tsakanin manyan kamfanonuwa da kasuwanni. Sannan ta zuba jari mai yawan gaske a ɓangaren matatun tace waɗannan ma'adanai. Har ma a shekarar 2010 lokacin da rikici ya ɓarke tsakanin China da Japan a tekun gabashin China, China ta hana fitar da waɗannan makamai zuwa Tokyo. Lamarin da ya girgiza duniya kuma ya sanya ƙasashen yamma suka fara fahimtar irin haɗarin da suke ciki. A yau, China take samar da kaso 61 na ɗanyen ma'adanan duniya, yayin da Amurka ke samar da kaso 11 kacal ƙarƙashin 'yan wasa irin su Myanmar da kuma Australia. Kuma ƙasar China ta shiga duniya domin sayen ma'adanai a ƙasashe irin su Myanmar, Kazakhstan, Malaysia, Tanzania, Congo da kuma Brazil, inda a bara kaɗai ta kafa tarihin yin sayayya mafi yawa a tarihin shekaru 10 da suka gabata. Sai dai tambaya a ƙarshe shine, wanne mataki Amurka ke ɗauka a yanzu? Shugaban Amurka Donald Trump da gwamnatinsa suna ta kai komo wajen ƙoƙarin komawa yankin arewacin duniya, musamman irin su Greenland da kuma Canada, wanda duka wannan suna yi ne domin samun waɗannan sinadarai masu wahalar samu. Alƙaluma sun nuna cewa Greenland na da tsakanin ton miliyan 1.500 zuwa ton miliyan 5 na waɗannan sinadarai, yayin da Canada kuma ke da kimanin kaso 15 cikin 100 na arzikin duniya a ɓangaren waɗannan sinadarai. Wannan yasa shugaban Amurka Donald Trump ya mayar da hankalinsa kan yankin arewa wato Arctic. Sannan akwai ƙawance da ke kulawa da ƙasashe kamar su Australia, India, Brazil da kuma Vietnam. Wannan alaƙa tana kama da wannan ƙungiyar ta OPEC amma ta ma'adanai, wanda suke ta ƙoƙarin kafawa domin fuskantar ƙasar China. Daga cikin gida kuma, Amurka ta ƙaddamar da wani babban shiri na rage dogaro da ƙasar China daga sama da kaso 70 zuwa kaso 20 nan da shekarar 2030. An ɗauko tsarin dawo da ramin Mountain Pass da burin samar da ton 1,000 na maganaɗisu nan da ƙarshen shekarar 2026, wanda duk da haka bai kai kaso 1 cikin 100 na abin da China ke samarwa ba. Amma sai dai akwai gagarumin shirin bincike na Project Jamix da hukumar NASA da USGS ke yi domin gano sabbin ma'adanai. An fito da dokokin bayar da kariya, dokokin tsaron ƙasa Da kuma ware dala biliyan 1.2 domin gina rumbun ajiyar waɗannan ma'adanai na tsaro. Sannan ana binciken sabbin fasahohi masu tsafta da za su rage kuɗin sarrafa ma'adanai da kusan kaso 85 cikin 100. Wanda wannan shine ainihin faɗan da ake tsakanin China da Amurka game da ma'adanai a faɗin duniya. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.